Salmanu.
In kin samu damar amsa tambayoyi na, ina sauraron ki.
Baƙuwar Salmanu. Baƙuwar Salmanu da baƙo a gidan nan za a ji daɗi. Baƙuwar Salmanu. Baƙuwar Salmanu. Baƙuwar Salmanu da baƙo a gidan nan za a ji daɗi. Baƙuwar Salmanu. Baƙuwar Salmanu. Baƙuwar Salmanu da baƙo a gidan nan za a ji daɗi. Baƙuwar Salmanu. Baƙuwar Salmanu. Baƙuwar Salmanu da baƙo a gidan nan za a ji daɗi. Baƙuwar Salmanu. Baƙuwar Salmanu.
Kai, amma fa wannan yarinyar ta yi kai. Ah, to ya za a yi ma a ce mutum ba zai magana ba? Ko in gwada sa'a ta ne yau? Kai, karfa wannan yarinyar ta zo ta cutar da ni ba. Amma ba komai, wanda ya turo ta na san ba zai cuce ni ba. Amma ba komai, in ma ta yi wani abu ai shi zan kama. Kai, karfa ta kashe ni ba.
Hello Salman, ya aka yi?
Wannan matar da ka turo mu mahaukaciya ce. A ce tun da ta zo ko magana ba ta yi?
Za ta maka magana sarai, tana da baki da hankalinta. Ka bar ta haka halinta yake, za ta maka magana.
Anya isa ita ce kuwa? Ah, to kar kuma ta zo da wani mugun hali in je in gani da wadataccen bacci. In na saki baki na je ko ta tafi da kaina ko kuma ta shiga cikin gida ta yi mana muguwar ɓanna.
Ƙanwata ce, na san ta ciki da bai. Babu abin da zai faru. Ka bi ta a hankali. Ka taimaka mata akan abin da na ce kai mata, yi mata. Idan kai mata kamar ni kai wa. Ba abin da zai faru.
To shikenan. Shikenan. Amma fa Isiya, to in ka ji hiru fa ka yi bincike, to ta gama da ni. Ah, yo, ai gwaran mun faɗa matin.
Baƙuwar Salmanu.
Abun ya ban mamaki. Ashe musulma ce duk wannan shigar da take yi? Wallahi ta ban mamaki. A to za ta yi min magana, na tabbatar tana idar da sallah za ta yi min magana. Ai duk mutumin da ko tsiya ce take cin kan kai sallah ka ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to za ka ji duk wani bala'i ya bar zuciyarka. Ah. Kawai ki jaza mana. Hajiya ba ta san na kawo kwanan gurin. So yake ki fallasa ni da ni da ke duk a fatattake mu. Sai an magana ke ba kya magana, amma kuma wannan abun ma ai ba da ke dace ba, da ni nan ya dace. Ko ba kya ji ne? Ko ba kya ko ba.
Ai na san kina jin yunwa. Za ki nemi abinci. Bari in nemo.
Gaskiya wannan kin.
Hajiya, akwai rago abinci?
Manya kenan. Wai yau tun da garin Allah ya waye ina ka shiga ne?
Wallahi na je iya ba ne.
Su yaya, ashe kana zuwa yawo har airport. Hala baban ya aiko sako ka je.
Ke kai kiwa mutane magana banza magana. Wallahi zan mamake ki. Ni ba na son raini ki jigo. Ki fasa abin da yake ki jigo. Hajiya, da abincin ne?
Kai ko me ka je yi a airport?
Eh, abokina ne isiya ya turo min da kanwarsa za ta yi sati ɗaya, shine na je na ɗauko ta.
Ya za a yi kana ya mace ka kai ta can sasan ka aje ta ita kaɗai? Ka kawo ta cikin gida mana.
A ai ni ba na son ajiye ta gurin da za ta takura da zan kawo ta nan gurin kawai inda abinci ki bani.
To ni ba ni da abinci. Sai dai ka lallaɓa Zaliha ta shiga kicin, ya ta shiga kicin kai.
Wallahi ba zan dafa mishi abinci. Ke fa yayi zai dake ni.
To sai kar ki abu ba a son abincin naki. Kya ga mutane abinci. Kar ma ki. Ke wai haka zami da ke? Ba magana tun da kika zo. ‘Yan mata, ya ne tun da kika zo ko magana ɗaya ba za ki min wacce zan san to ko abin da nake zargin ki da shi dai haka ne. Ke mutuciya ce. Ai ko ba za ki min magana ba ake. Ke ni ba zan ma ƙara ba zan ci komai ba ma daga nan har ki tafi. Ba ma zan ƙara ce miki komai ba kuma zan ci komai ba har ki tafi.
Ka san Global Supermarket?
Ye?
Ka san Global Supermarket?
Ina? Allah. Babu wata magana mai daɗi da za ta fito daga bakin ki sai wani maganar Global Supermarket. Hab!
Na san gurin, amma billahi la ilaha illa in na je gurin Allah ya tsine mu. Allah.
To ai ko dole ka raka ni tunda abin da ya kawo ni garin nan kenan.
Duk.
Gashi. To, yanzu za ka je?
A zani. Ai wayannan kuɗi ai su ne maganin duka, maganin masifa, maganin bala'i, maganin kowace tsiya.
To.
Yanzu ke baiwar Allah dan Muhammadu Rasulullahi. Daman kina magana kika min wani dako.
Za ka kai ni Global Supermarket?
Eh, zan raka ki, amma in mun je sai dai ke ki shiga ciki, ni ko ina waje.
An gama kure ni. Na taɓa zuwan ma a fusace. Alaikum salam.
Ke, fito da tabarma, kawu ya zo.
Ko sallama ba za.
Mai yadda tabarman nan da munafiki aka zo. Mai yadda ita? An zo da munafiki.
Dan iska ma da ranar sa. Idan ka samu kawu yaya na can gida, na tsohon gida, ka kare da ya mun shi Kabiru.
Me yake faruwa?
To wancan gida yau za a raba gidan can.
Ko huɗu mun riga ya ya bari Allah ya ji kansa.
Kuma ya fi yadda da ni.
Kai din banza, sai an raba gada.
Ya isa. Ya isa na ce muku.
Macucin banza. Macucin banza Allah.
Ba za ka bari ba kenan?
Daga gidanmu ne nan, tsohuwa zai isa ya zo ya mana abin da ransa yake so. Duk abin da muka ga dama a cikin gidan nan za mu ko kuka da ja.